Sarauniya Gidan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Satin da ya wuce mun tsaya a daidai inda Mikiya ta sauko ta shiga ɗakin baiwa inda Fairuz yake. Ta hau gadon bayansa, haka zalika ta sauko kan kafaɗarsa, sannan ta duro gabansa, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Wannan abu ya ba wa Fairuz mamaki tun da yake da ita ba ta taɓa mai wannan abun ba. Fairuz ya sa hannunsa na dama ya shafa gadon bayansa, sa'an nan Mikiya ta tashi ta fita ta tafi inda ta saba zuwa. Boka Ƙurunƙus yana zaune yana ta tunanin irin al'amura ta yadda zai ɓullo wa Fairuz da taimakon da zai bashi wanda zai taimake shi ko da zuwa nan gaba. Boka Ƙurunƙus ya koya wa Fairuz yaƙe-yaƙe daban-daban, iri-iri, kala-kala. Fairuz ya kai kimanin kusan shekara 17 da 'yan kwanaki. A wannan lokacin saura kimanin shekara 1 ya zama cikakken sarkin yaƙi. Raza mai gadin Sayyara. Raza mai gadin Sayyara yana zaune wata rana ya yi tunanin cewar bari ya je ya samu sarki ya sanarwa da sarki duk abin da ake ciki tun daga ɗauko Fairuz har zuwa maganin da aka mai da zuwa girmansa da kuma abin da ya faru daga baya. Saboda cin amana na bafade. Sarki yana zaune a cikin fada shi kaɗai. Raza ya shigo ya ce, ya kai mai dubun ƙarfi da dubun isa, na zo da wata magana wadda ban taɓa tunanin cewar haka za ta iya faruwa ba. Kuma dama na ɗauki aniyar a koda yaushe zan iya gaya ma wannan bayan sun gama shiri nasu. Sarki ya ce, me kake tafe da shi? Raza ya ce, ya kai sarki mai dubun ƙarfi, mai dubun dawakai, akwai wani al'amari da ya faru kusan shekara kusan 3 kenan ana gudanar da wannan al'amuran, amma na ce tabbas yau sai na sanar da kai. Kuma abin ya faru tare da ‘yarka, babbar ‘yarka wadda kake ji da ita, Sayyara. Sarki jira yake ji mai Raza zai ce, ya ce, ka faɗa abin da kake so ka faɗa, ina sauraron ka. Raza ya ce, akwai wata rana da ba zan taɓa mantawa ba, na raka Sayyara za ta je kallon tsuntsaye, muka tadda wani yaro ciki jini a kwance. Sayyara ta ce sai ta taimaka mai, haka muka ɗauko wannan yaro ta tilasta mun ba a san raina ba, ba don ko ba saboda biyayya da nake mata da kuma biyayya da nake wannan masarauta. Haka na ɗauko wannan yaron aka zo ɗakin baiwa da shi, aka kwantar da shi, aka mai magani. Yaron mun tsince shi ne tare da yanka a wuyansa, amma bai ƙarasa mutuwa ba. Sarkin magani shi ya zo ya dinga wa wannan yaro magani har ya warke. Sa'an nan baiwa ita ce wadda aka ajiye wannan yaro a gidanta. Ita take kula da shi da shige da ficensa da kuma dukkanin wasu al'amuransa, na yadda babu wani ɗan adam da zai ganta ko zai gan shi. Haka zalika wannan yaro bayan ya warke yana fita daji, yana shiga, yana zuwa gurin Boka Ƙurunƙus. Boka Ƙurunƙus shi ne daga ƙarshe ya mai magani har bakinsa ya buɗe ya iya magana. Taƙaice ma wannan yaro yanzu ya kai kusan kimanin shekara 17 kuma suna tare da ‘yarka Sayyara. Kuma ‘yarka Sayyara tana matuƙar son wannan yaro. Amma abin mamaki mu wannan yaro ba mu san ɗan kowace ƙasa ba ne. Sannan wannan yaro yaro ne wanda ya zo da wasu abubuwa na al'ajabi a tare da shi, wanda in taƙaice ma dai lokacin da wannan abu ya faru na wannan ƙara da girgiza, wannan yaro shine ya haddasa wannan abu. Sarki Rubaida yana jin wannan magana ya miƙe tsaye ya ce, a ina wannan abu ya faru haka ban sani ba? Ya ce, to tabbas duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan al'amari sai ya bar duniya. A take ya ce wa Raza, a je a kirawo sarkin magani, sa'an nan duk inda yarinyar nan Sayyara take a nemo ta, sannan a nemo baiwa.
Sa'an nan a je a taho min da boka Ƙurunƙus, sannan a taho da wannan abubuwan da wannan abin ya faru da su na wannan tashin hankalin ƙara da girgiza na duniya. Nan take Razi ya ce, "Ranka ya daɗe, to suwa da suwa za a kira wanda za su zo su aikata wannan aikin?" A take sarki ya umarni Razi da ya je nemo mai zaƙaƙuran mayaƙansa kamar mutum 10 su zo da dawakai. Nan take kowa ya hallara a bakin fada. Sarki Rubaida ya ba su umarni ya ce duk inda wannan yaro yake a zo da shi, duk inda wannan yarinya ‘yatawa take a zo da ita, duk inda baiwa take a zo da ita, sa'an nan sarkin magani a zo da shi, sannan a je a taho da boka Ƙurunƙus. Ina son nan da minti 30 in gansu a gabana. Tabbas kowa sai ya bar duniya. Ina cikin wannan ƙasa za a aikata min wannan. Nan take suka bazama. Fairuz yana ɗakin baiwa ya tashi ya fita ya je wajen boka Ƙurunƙus. Sun gama tattaunawar da za su yi, daga nan Fairuz ya ce yana so ya ƙara gaba ya shiga cikin jejin nan. Sai sarkin magani ya ce, "Amma ka kula, kada ka yi nisa saboda wannan jejin yana da matuƙar hatsari." Fairuz ya ce, "Na'am." Fairuz ya juya ya tafi. Kafin ya yi nisa sai jin ƙarar dawakai ya yi a sukwane kimanin kusan mutum shida. Suna zuwa ba su tsaya a ko'ina ba sai a wannan bukka. Suna zuwa nan bukka suka kewaye ta, suka fito da sarkin magani. A nan take suka dinga zabga mai bulalai na doki. Fairuz yana ganin haka zai dawo sai ya ƙara laɓewa, ya wani tunani na cewar bai san me yake faruwa ba. Yana ganin haka sai ya ga an shiga an ɗauko wasu abubuwa na tsafe-tsafe na boka Ƙurunƙus. Sa'an nan ya ga an ɗauko wannan takobi, sannan an ɗauko wannan ‘yar jaka, an riƙe su an ɗora a kan doki. Boka Ƙurunƙus tunaninsa shi dai ya san tashi ta ƙare, amma baya son Fairuz ya dawo, domin tabbas idan Fairuz ya zo shi ma tashi ta ƙare. Haka boka Ƙurunƙus suka hau kan doki suka tafi. Suna zuwa ba su tsaya ko ina ba sai fada. Ana zuwa fada sai ga Sayyara a durƙushe, ‘yar sarki a gefe. Sa'an nan ga sarkin magani ga kuma baiwa. Sarki Rubaida ya ce, "Ina shi kuma yaron yake? Ina shi kuma yaron yake?" Suka ce duk sun duba inda ya kamata su duba ba su gan shi ba. Sarki Rubaida ya sa aka dinga gana musu azaba. Aka dinga gana musu azaba, shin sun ɓoye shi tunda ba za su faɗi inda yake ba? Sai da aka kwana aka wuni ana gana musu azaba, kowanne daga cikinsu yana cewa bai san inda yake ba. Har ita 'yar sarkin ba a ware ba. Sai daga ƙarshe Zizalita, matar Sarki Rubaida, mahaifiyar Sayyara, ta ga abin ya wuce misali, ta zo ta samu Sarki Rubaida ta ce,
"Wannan ‘yata ce kuma ‘yarka ce, bai dace duk hukuncin da za a yi wa maza a ce za a yi mata ba. Gaskiya ba na jin daɗin wannan al'amarin."
Sarki Rubaida ya ce, "Dukkaninsu zan yi musu izaya iri ɗaya. Wannan alƙawari na ne kuma na riga na faɗa kuma dole in cika. Kuma ke kin sani duk abin da na ce zan aikata, zan aikata, abin da na ce ba zan ba, ba zan ba. Ban ƙi dukkanin su su rasa rayukansu ba, har ita ‘yar tawa." Zizalita ta fashe da kuka.
Ta ce, "Haba mai martaba, a gabana, a gaban al'umma ‘yata ake yi mata irin wannan izaya. Ka tuna soyayya da take tsakanina da kai. Ka tuna soyayya da take tsakanina da ‘yata. Amma a gaban idona, a gaban al'umma za a kai mata wannan izaya. Tana babban 'yar sarki, kowa yana gani a duniya. Ka tuna alƙawarin da na riƙe ma. Ka tuna alƙawarin da wannan yarinyar ta riƙe ma a matsayinka na sarkin wannan ƙasa. Amma a gaban al'umma za a dinga mata irin wannan abun a gabana ni da na haife ta. Ka tuna abin da yake tsakanina da kai a baya."
Zizalita ta fashe da kuka, ta tashi ta koma cikin fada ta zauna. Haka Sarki Rubaida a take ya sa aka ɗauko mai takobi.
Ya ce, to yau zan sare kawunanku, tunda ba za ku gaya min inda wannan yaro yake ba. Haka ya sa aka ɗaura hannun baiwa ta baya, aka ɗaura boka ƙurunƙus, aka tsaye da su a tsakiyar rana, al'umma suna kallo. Haka sarkin magani aka ɗaure mai hannuwansa ta baya. Haka wannan yarinya Sayyara aka ɗaure mata hannuwa ta baya. Sarki Rubaida ya ce, bari in fara ta kan babban naku tunda ba za ku faɗi gaskiya ba. Da hannunsa Sarki Rubaida ya ɗaga takofi ya sare wa boka ƙurin kuskai. Sa'an nan ya ƙara ɗaga takofi ya ce wa sarkin magani, za ka faɗi inda wannan yaro yake ko ba za ka faɗa ba? Sarkin magani ya ce, ranka daɗe, ban san inda yake ba. Haka Sarki Rubaida ya ƙara ɗaga takofi ya sare wa sarkin magani kai. Saura Sayyara, saura baiwa. Zizalita tana ganin haka ta taso ta zo gaban sarki ta tsaya. Ta ga an gama da mutum biyu, saura yarta da kuma baiwa.
Ta zo ta ce, sarki, me kake aikatawa? Haka wannan fa ‘yarka ce kuma ‘yata ce. A ƙyale su mu gani zuwa gobe ko za a ga yaran.
Sarki Rubaida ya ce ba zai yiwu ba. Haka ya ƙara ɗaga takofi zai sare wa baiwa kai. Sai yara ta ɗaga kanta
ta ce, a'a, a'a, ni ka kashe ni ka ƙyale ta. Babu abin da ta aikata, duk abin da ta aikata ni ne na sata, ni za a kashe ba ita ba.
Zizalita kuka take yi. Haka Sarki Rubaida ya ce a je a ɗaure su a gefen kejin da ake ɗaure masu laifi. Na ba su kwana 3, daga nan kwana 3 idan ba a ga wannan yaron ba tabbas sai na kashe su. Mutanen gari suna kallon hukuncin Sarki Rubaida dama sun saba ganin irin wannan abu. Haka kowa ya koma cikin ɗaki ya zauna. Fairuz yana cikin wannan daji kashe gari yana tare da mikiya. Sai ya ga mikiya lokaci ɗaya ta tashi bata tsaya ko ina ba ta nufo ƙasar Rubaida. Tana shigowa cikin ƙasar bata tsaya ko ina ba sai a saman fadar sarki inda aka ajiye kayan boka ƙurunƙus, inda aka ajiye wannan takofi da kuma wannan 'yar jaka. Haka mikiya ta dinga zama a wannan waje har sai da dare ya yi. Bata matsa ko ina ba sai da kusan misalin ƙarfe 1 dare ya yi. Mikiya tana tashi bata tsaya a ko ina ba sai daidai inda aka ɗaure Sayyara da kuma baiwa. Mai gadin su ya riga ya yi bacci. Haka mikiya ta sauko da bakinta ta kunce Sayyara. Sa'an nan ta yi wa Sayyara nunin da ta je ta ɗauko wannan takofi da wannan 'yar jaka da kuma doki sannan ta biyo ta. Sayyara haka ta lallaɓa ta je ta shiga cikin fada, kowa ya yi bacci. Ta duba ɗakin mahaifinta Rubaida inda aka ajiye wannan takofi da wannan 'yar jaka, haka ta ɗauko ta. Tana fitowa ta hau kan doki. Bata tsaya ko ina ba sai inda baiwa take. Tana zuwa inda baiwa take, mikiya ta yi ƙoƙarin buɗe inda baiwa take domin ta kuɓutar da ita, sai wannan mai gadi ya tashi. Tashin da zai sai ya ga doki a tsaye da Sayyara a kai. Yana tashi a firgice ya yo kan Sayyara. Sayyara ta ja doki, mikiya ta tashi. Mikiya ta nufi cikin jejin nan. Bata tsaya a ko'ina ba sai inda Fairuz yake. Fairuz yana saman bishiya, bai kula da cewar Sayyara ba ce, sai da ta matso kusa da shi, sannan sai ya duro. Yana durowa Sayyara ta mai nuni da ya hau kan doki, saboda bakinta a ɗaure yake. Yana hawa kan wannan doki, Sayyara ta ja dokin nan suka yi cikin jejin nan. Gudu suke, gudu suke, mikiya na tafiya, gudu suke, mikiya na tafiya, mikiya tafiya take, mikiya tafiya take. Bata tsaya a ko'ina ba sai a ƙasar Bulama. Suna shiga ƙasar Bulama ya ci burki. Mikiya ta shiga ɗakin Libiyana.
Sa'an nan ta fito ta shiga ɗakin Buba. Fitowar da za ta yi sai ga Buba ya fito, Libiyana ta fito. Dare ne, suna fitowa suka ga mace akan doki da matashi akan doki. Buba ya ce, kamar Fairuz, kamar Fairuz. Ya ɗauko wani itace wanda suke alama kunna wuta da shi, ya kunna saman itacen nan, ya haska Fairuz, ya ce wannan Fairuz ne, jikana ne. Ya haska wa Libiyana, Libiyana tana gani sai ta faɗa a suma. Sai Luba tana cikin ɗaki ta ji alamar hayaniya sai ta fito. Tana fitowa sai ta ga Fairuz. Haka ta zo ta riƙe ƙafar Fairuz yana kan doki tana kuka. Fairuz ya tsaya yana kallon su, yana kallon ikon Allah. Su wa'annan mutane bai san su ba, saboda hankalinsa ya riga ya juya, ya manta da komai a duniya. Haka aka zauna ana ta jimami har gari ya waye. Bayan sun samu guri sun zauna, an sa Fairuz ya sauko, kowa ya zauna. Can kuwa ƙasar Sarki Rubaida, hankali ya tashi, 'yar sarki ta gudu. Haka Rubaida ya baza barade sama da mutum 100 da dawakai, ya ce duk inda ta shiga, duk inda ta shiga a faɗin ƙasar nan a nemo ta. Haka baraden nan suka gama yawonsu har yamma babu wani ɗan adam da suka gani. Haka suka da suka sanarwa da sarki. Sannan sarki ya tashi ya koma cikin ɗakinsa ya zauna. Yana zaune kallon hagunsa da zai sai ya nemi wannan takofi da kayan wannan mutum ya rasa. Haka ya ƙara fitowa a firgice. Sarki Rubaida ya nemi ya hauka, tunaninsa ya nemi ya juye, ya ce wai shin mai yake faruwa ne? Sai wannan mai gadi ya zo ya zauna kusa da Sarki Rubaida ya ce ya kai mai dubin ƙarfi, je da daddare ban san abin da ya faru ba, ni dai na ji an ɗauke tunanina gaba ɗaya baya jikina. Sai kawai farka na yi, na ga wata mikiya a jikin wannan ƙarfen tana ƙoƙarin kunci baiwa. To ni dai daga nan ban sake ganin komai ba, sai ganin Sayyara ne akan doki da takubbai a hannunta da kuma 'yar jaka. Haka na yi ƙoƙarin ansan wannan abun, dokin da take kai ya harbe ni a baya na yo baya. Sarki Rubaida ya ce a je a tomin da baiwa. Haka aka ji a kunto baiwa da sarƙoƙi a jikinta tana tafiya. Ba su tsaya a ko'ina ba sai a gaban Sarki Rubaida. Suna zuwa Sarki Rubaida ya ce ke baiwa, yau za ki bar duniya idan har ba ki gaya min gaskiya ba. Ina so ki gaya min shin menene ya faru? Baiwa ta ce ni dai na ga an zo an kunce Sayyara. Ya ce mutum ne ko aljan? Ta ce ba mutum ba ne, mikiya ce. Sannan kuma na ga ta hau kan doki. Sannan mikiyar ta yi ƙoƙarin ta zo ta kunce ni, amma sai wannan ya farka. Amma wannan mikiya asali ta ɗauko. Wannan mikiya tana da alaƙa da wannan yaro wanda ake nema. Wannan mikiya ita ta aikata wannan abu. Haka Sarki Rubaida ya ƙara baza koma na neman wannan mikiya da kuma wannan yaro. Haka aka yi ta yi kwana da kwanaki. Can kuwa ƙasar Bulama, Libiyana ta dawo hayyacinta. Sun zauna da Fairuz. Tana mai tambayoyi na magana, Fairuz yana ba ta labarin ƙasar Sarki Rubaida. Banda labarin ƙasar Sarki Rubaida bai ba ta labarin komai ba. Ta rasa yadda za ta gane al'amarin da tunaninsa zai juyo ya gane cewar ni mahaifiyarsa ce. Haka zalika Buba ya hau kansa da wayannan maganganu. Yana ba shi labarin abubuwan da suka wuce, Fairuz bai gane ba.
Sailuba sai ta zo kusa da Fairuz. Ta ce, ɗan uwana ne kai, kuma da kai muka je ɗiban ruwa, wasu ka zo suka kama ka akan doki, suka yanka ka, ni kuma na gudo gida. Ka tuna da ni, ka tuna da ni Sailuba. Ni ce Sailuba, ni ce Sailuba, 'yar ƙasar sufaye, 'yar ƙanwar mahaifiyarka Libiyana. Haka ta riƙe hannuwansa guda biyu. Daga nan sai tunani ya fara dawo Fairuz. Sai ya fara tunawa da Sailuba. Yana tunawa da Sailuba haka ya miƙe tsaye wata ƙara. Wannan ƙarar da ya sai ya faɗi a sume. Yana farfaɗowa ya ce, Buba, ya ce, ku yafe ni. Tabbas ban san ni ba, ban san kaina, ban san waye ni ba. Sai yanzu na fara tunawa da wani abu. Jin haka wannan mikiya ta sauko daga saman bukka ta zo ta hau kan kafaɗar Fairuz. Libiyana sai ta fashe da kuka. Fairuz yana tsaye, kallonsa take kamar tana kallon Abadi, saboda idan ka gan shi ba shi da maraba da Abadi. Haka Sayyara hawaye ne kawai ke fita daga idonta. Sannan Sayyara ta fara ba wa Buba labari tun daga lokacin da suka tsinci Fairuz har izuwa maganin da aka mai da zuwa girmansa da zuwa buɗewar bakinsa har izuwa kuma wannan rana da wannan abu ya faru. Buba hankalin sai tashi, yau ga 'yar gidan sarki Rubaida a gidansa wadda mahaifin Fairuz ya ci alwashin shi zai fara kashewa a duniya saboda azzalumin sarki ne. Amma kuma yau ga Sayyara ga Fairuz, kuma ta ce duk duniya babu wanda zai raba ta da Fairuz, kuma babu wanda take so sama da Fairuz. Haka Libiyana ta ji wannan tarihi. Buba ya kalli Fairuz, ya kalli Libiyana, ya kalli Sayyara, ya kalli Sailuba. Daga kansa da zai kalli doki, sai ya ga takofin Abada a rataye a jikin dokin nan, da kuma wannan ƴar ƙaramin jakan nan mai ɗauke da littafi. Sai suka ga ya tashi a zabure, bai tsaya a ko'ina ba sai jikin dokin nan. Yana zuwa ya ɗauko wannan takofi ya riƙe ta da hannu biyu. Ya ce, ya aka yi aka samu wannan takofin, ya aka kuma aka samu wannan littafin? Sa'an nan Fairuz ya zauna da Buba, ya dinga ba shi labarin Boka Ƙurunƙus. Aljanin Boka Ƙurunƙus su ne suka ɗauko wannan takofi da wannan ‘yar jaka daga dajin Sham inda Abadi ya mutu. Suka kawo suka ba shi ya aji. Allah sarki.
Sarauniya Binan TV, tashar zamani, tashar kowa.